Masarautar da ta ba wa Soja Boy sarauta ta dakatar da shi. Masarautar Gidan Igwe ta dakatar da Usman, wanda aka fi sani da Soja Boy, daga sarautar Yariman Gidan Igwe. A wata sanarwa da aka wallafa wadda ta bayyana abubuwa da masarautar ta yi nazari a kai, ta dakatar da shi daga sarautar Yariman Gidan Igwe. A cewar sanarwar, an sami bidiyonsa yana aikata abubuwa da suka saɓa wa addini, al'ada da ɗabi'un mutanen Gidan Igwe. Bisa wannan dalili ne masarautar ta yanke hukuncin dakatarwa tare da tsige shi daga sarautarsa da ta yi masa. Haka zalika, sanarwar ta bayyana irin yadda al'ummar yankin su suka yi tir da wannan ɗabi'a kuma sun nesanta kansu daga wannan abu mara kyau da Soja Boy ya da tsohon Yariman Igwe yake aikatawa a waƙoƙinsa. Daga ƙarshe, masarautar ta yi nasiha ga tsohon basaraken akan ya ji tsoron Allah, ya rungumi ɗabi'u irin na mutanen kirki, kamar yadda sanarwar mai ɗauke da sa hannun Alhaji Abubakar Marafa daga ofishin Marafan Sarkin Ada Gidan Igwe ta bayyana cewa an dakatar da Soja Boy, an tsige shi daga Yariman Gidan Igwe. Idan ba ku manta ba dai, a baya an ta cece kuce a kafafen sada zumunta bisa rungume-rungumen da Soja Boy yake yi na 'yan mata akan wata sabuwar waƙarsa da ya fitar. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka dakatar da Soja Boy. Sai dai Soja Boy ya fito ya bayyana cewa shi ba zai daina rungume-rungume ba, kuma a yanzu ma Soja Boy, ɓacin cece kucen da aka yi, ya fitar da sabuwar waƙa wadda ya mata laƙabi da "Shafa Mata Nonuwa". Wannan abu dai bai yi wa al'umma daɗi ba, bisa yadda aka ga Soja Boy a matsayinsa na musulmi ana ba shi shawara yana kaucewa, yana cewa shi wannan abu ma.